Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 78. Daidai lokacin da Mu'azzam ya daki ƙofar ɗakin ya shigo. Danja kojin an buɗe ƙofa ya janyo Hajiya Fati ya ɗora mata bindiga a kai, yana faɗin ko dai Mu'azzam ya koma da baya ko ya fasa mata kai da harsashi. Mu'azzam ya ɗaga hannayensa alamun saranda, yana faɗin, "It is over for you, Danja, kawai ka miƙa wuya." Danja ya murmushi da gefen bakinsa ya ce, "Ba zan taɓa cika maka wannan burin ba, Inspector. Ba zan taɓa tsayuwa ka kama ni ba. Never!" Mu'azzam da ke aika masa wani mugun kallo yunƙuro zai ƙaraso inda yake. Sai Danja ya kuma danna bindiga akan Hajiya Fati. Yana faɗin, "Idan har ka ƙara taku ɗaya, ka yadda da ni, ba zan ɓata lokaci ba wajen tarwatsa kanta." Sai kuma ya amshe takardun ya soma ja da baya, har lokacin yana riƙe da Hajiya Fati da ke kuka, tana faɗin kar ya kashe ta. Don ko ta ga mutuwa muraran. Da ido Mu'azzam ya mata alama sanda za su haura kan kafet ɗin, cewa ta yi tuntuɓe da kafet ɗin. Aiko ta fahimci abin da Mu'azzam ke nufi, duk da tsoro da ya cika ta. Tana ƙarasuwa wajen ta yi tuntuɓe ta yi ƙasa, yayin da tuni Danja ya sakarwa Mu'azzam harbi yana fita a guje. Sai dai Mu'azzam ya kauce wa harsashin bai same shi ba. Kana ya bi bayan Danja a guje yana kiran sunansa. Danja ya tsalle daga kan baranda ya faɗo ƙasa. Mu'azzam ma ya kama ƙarfen baranda ya yi tsalle ya bi shi. Danja na gab da fita daga gidan ya ji jiniyar 'yan sanda ta cika unguwar. Cak ya tsaya yana sakin huci yana lissafin ta inda zai arce. Ya kuma nufar wata hanya cikin ƙwarewa da ta'addanci zai kama garu duk da tsawon da garin ke da shi. Mu'azzam ya wani irin tsalle ya tokar bayan shi ya faɗo. Haba, nan fa ya shiga naushin Danja yana kai masa hannu da ƙafa. Danja ma ya soma ƙoƙarin ramawa, sai dai yanda Mu'azzam ke masa bugun zazzaɓan dawa, gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. A haka ya yi ƙoƙarin kai wa Mu'azzam naushi a hanci, wanda sai da ya fitar masa da jini. Mu'azzam ya faɗi gefe yana riƙe da bakinsa da hancinsa. Hakan ya baiwa Danja sararin rarrafawa ya ɗauki takardun zai gudu. Mu'azzam ya ƙoƙarin miƙewa ya tokari bayansa, ya faɗi a ƙasa wanwas. Sannan ya cakumo sa da duka hannayensa biyu, su duka fuskokinsu jini suke. Daidai nan 'yan sanda suka soma shigowa cikin gidan. Huci kawai Mu'azzam yake yana riƙe da Danja yana jinjina kai a hankali. Lokaci guda yake furta, "Finally, mun sake haɗuwa da juna. Tsoron me kake ji? Mutuwa a prison? Ko kuwa mutuwa daga harbin bindiga?" Ya ƙara shi yana kuma kai masa wani naushin da ya kuma gigita Danja. Duk da layi da Danja ke yi, hakan bai hana shi murmusa yana faɗin ba zai bar Mu'azzam ya ci nasara a kan shi ba. Mu'azzam ya kuma kai masa naushi da ya kusa sumar da shi. Lokaci guda ya jefa shi ga 'yan sanda yana faɗin, "Ku tafi da shi." Suka sara masa suna janye Danja. Shi kuma ya ƙarasa yana kallon takardar envelope ɗin wadda aka rubuta harfan bat a kai. Take ya ji wani abu mai kamar hawa yana ciko idonsa. A hankali ya miƙa hannunsa ya ɗauki doguwar envelope ɗin. Daga ƙarshe dai ya mallaki takardun a hannunsa. Takardun da yake da tabbacin su ne ummul aba'isin duk wani rikici da ahalinsa ke fuskanta. Yana nan tsaye yana juya takardun Hajiya Fati ta ƙaraso tana hawaye. Ya ɗago idanu yana dubanta, envelope ɗin riƙe a hannunsa. Cikin zubar hawaye Hajiya Fati ke faɗin, "Wannan shine takardar da na ce zan baka. Hajara ce ta bani ajiyar su. Amma bayan abubuwan da Hajara ta sanar da ni ta aikata, na ji tsoron duniya. Na kuma raina da makirci na na bin bokaye. Don na fahimci ashe ni ƙaramar alhaki ce, idan har zan jira sai boka ya min aikin asiri. Hajara ita ba ta jira, ta'addancin take a zahiri. Mun aikata wani abu a baya da dole in nemi yafiyarka, Mu'azzam." Ta ƙarashe tana mai duka akan gwiwoyinta. Cikin rawan murya kanta a ƙasa ta ci gaba da faɗin, "Haƙiƙa, yau ka ceci rayuwata. Ɗan Nuratu ya ceci rayuwata daga hannun ɗan ta'adda, wanda ba kowa ya turo shi ba face Hajara." Mu'azzam ya ci gaba da dubanta babu ɗigon mamaki a tattare da shi, dan a halin yanzu bai jin mamakin abubuwan da Momi ta yi. Saurin katse ta yi da faɗin, "Me kuka aikata a mahaifiyata?" Hajiya Fati tana duke tana hawaye take faɗin, "Mahaifiyarka ba haɗarin mota ta yi ba lokacin da za a kawo ta gidan mijin Hajara. An juyar da abin ne ya zama kamar haɗarin mota. Ni ce nan na raka Hajara wajen boka aka kwantar da mahaifiyarka bayan an tura mata bakin shaiɗani. Da fara kashe ta ta soyi har lahira da hannayenta, saboda ita ba ta jiran boka ya mata aiki a cewarta. To amma kashe Nuratu daidai yake da kashe Alhaji Marwan, saboda tsananin soyayyar da yake mata. Shi yasa Hajara ta zaɓi boka ya mata aiki akan Nuratu, ta batta ita ba a raye ba ita ba a mace ba." Kuka ya hana ta ci gaba da magana, yayin da Mu'azzam ke tsaye cak yana dubanta da idanunta da suka gama rinewa suka yi ja, hawa yana gangarowa daga cikinsu, yana gauraya da jinin da yake kan fuskarsa. Hajiya Fati ta ci gaba da faɗin, "Hajara ta ɗau alwashin cewa Nuratu za ta rayu a gidanta ne kamar gidan aro, wanda duk rintsi za ta fita ta bar mata gidan nan. Sannan auratayya ba zai taɓa shiga tsakaninsu da mijinta ba, muddin tana numfashi. Hakan ya sa a ranar da za a kai mahaifiyarka gidan Marwan, a ranar ta haɗu da mummunan haɗari.
Na yi nadama, Mu'azzam, na yi nadaman mugun abin da muka aikata. Ban yadda Hajara za ta iya kashe mutum da hannayenta ba, sai da ta sanar da ni yadda ta mallaki takardun nan. Hajara ta jima tana kishi da mahaifiyarka tun kafin ta zama matan Marwan. Bata taɓa zaton mutuwar mahaifinka ba komai zai ƙara mata da Nuratu ba face kusanci. Kuka ya hana ta ci gaba da magana. Cikin rarrabewar kalamai yake furta, "Me kike so ki ce? Matan nan tana da saka hannu a mutuwar mahaifina?" Hajiya Fati ta kasa amsa, sai girgiza kai take tana hawaye. Tsawa ya kuma daka mata, jijiyoyinsa suna kuma bayyana. "Ita ta kashe mahaifina? Amsa min!" Kasa amsa ta, sai rawa da jikinta yake, tana girgiza kai alamun bata sani ba. Ya jinjina kai a hankali, hawaye masu ƙuna suna gangarowa daga idanun shi ɗaya. Ƙafafunsa koji yake kamar ba za su iya ɗaukarsa ba. "Za ki maimaita wannan bayanin naki a police headquarters. Za ki maimaita." Ya ƙara shi yana kuma jinjina kansa, yana furzar da iska a hankali. Hajiya Fati dai saurin ɗago da kai tana duban shi. "Na shiga uku. Don girman Allah ka rufa min asiri, Mu'azzam. Don Allah kar ka kai ni police station. Wallahi idan sanata ya ji ina police station shikenan aure na mutuwa zai yi. Wayyo Allah na, na shiga uku." "Da kin tuna haka kafin ki zaɓi rayuwar da kika zaɓar wa kanki." Ya faɗi murya a dake. Lokaci guda ya dubi 'yan sandan da ke tsaye a gefe ya ce su wuce da Hajiya Fati. Hajiya Fati na kuka aka shiga da ita motar 'yan sanda. Mu'azzam ya ci gaba da juya takardun cikin hannunsa. Lokaci guda maganganun Hajiya Fati na yawo a dodon kunnensa. A haka ya nufi mota cikin sassarfa. Fuskar Momi ne kawai ke masa gizo a cikin idanunsa. Rayuwar da suka yi a baya, soyayya da ƙaunar da ta nuna musu, shi da ‘yar uwarsa da mahaifiyarsu. Tsawon lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauka kwance tana jinya, da yadda Momi ta nuna kula da sadaukarwa wajen yi mata jinya. Tafiya yake kawai akan kwalta, amma hotunan abubuwan da suka faru a baya ne ke dawo masa. Maganganu da duk wasu memories da suka faru su ne suke yawo a dodon kunnensa, ƙwayar idanunsa da kuma kwanyarsa. Fuskar shi ta rine ta koma ja, haka nan idanunsa. Hannayensa da ya damƙe sitiyari da su kuwa kai kace za su ɓalle sitiyarin ne. A haka yake tuƙin, ba dan yana da tabbacin yana da ƙarfin halin yin tuƙin motar ba. Sai dan yana da tabbacin muddin yana numfashi sai ya cimma wannan matar. Wannan matar da ta tarwatsa masa rayuwa da na ahalinsa. Tafiya kawai yake yana ganin kamar Hajara ce a gabansa kan kwaltar yana take ta da mota. A can gidan Daɗi ko, bayan Momi ta tabbatar da Musaddiq bai cikin gidan, a guje ta fito kamar mahaukaciya tana tambayar 'yan sandan da ke tsaron gidan, ina Musaddiq? Sai kururuwa take musu tana faɗin ina ɗanta, ina suka kai mata ɗa. A haka ta ji murya abokin Mu'azzam Asad yana faɗin, "Na san inda yake, na san inda ɗanki yake." Momi ta jiyo zuciyarta na buga tana duban Asad. Lokaci guda ya ci gaba da takowa gaban Momi, hannayensa dafa da belt ɗinsa. Ya ci gaba da furta, "Kin san ina Musaddiq ya kwana? Musaddiq ya kwana ne a ofishinmu. Sannan ya faɗi laifin da ya aikata. Idan kina neman Musaddiq, to yana tsare a ofis ɗinmu." Wani irin katutun abu Momi ta ji ya taso mata tun daga ƙirjinta har zuwa makoshinta, yana ƙoƙarin tokare mata numfashi. Take ta saki wata irin ƙara tana faɗin ƙarya Asad yake, ɗanta ba ɗan ta'adda ba ne, sai sun fito mata da shi. Ta yiwo kan sauran 'yan sandan tana ihu tana faɗin su fito mata da ɗa, ɗanta ba zai tafi gidan yari ba. Ihu da hayaniyar Momi ne sa su Daɗi da Kawu Salman da ke zaune a gefen mahaifiyarsu, wacce har lokacin take a kwance, suka fito babu shiri suka nufo harabar gidan. Kiki da ke ɗaki wajen Safina tana kula da ita ta yi saurin rufe windows ɗin, hawaye yana gangaro mata. Dan ba ta son Safina ta ji wani abin da zai kuma dagula mata yanayi. Momi ta nufo Daɗi a guje tana faɗin, "Ɗanmu ba ɗan ta'adda ba ne Marwan, ba mai laifi ba ne, bai aikata laifin komai ba. Ka taimake mu, ka taimaki ɗanmu Marwan, ka ceci ɗanmu. Bai kamata ya tafi gidan yari kan laifin da bai aikata ba. Don Allah ka ceci ɗanmu Marwan. Wayyo na shiga uku, Musaddiq." Dadi ya soma girgiza kai cikin rashin fahimta yana duban Momi. "Hajara, me kike cewa ne? Ina Musaddiq ɗin? Wai me ke faruwa? Ki mun magana mana, Hajara." Kuka kurin Momi take tana ci gaba da girgiza kai tana faɗin, "Bai mata fyaɗe ba. Wallahi Allah bai aikata ba. Na shiga uku. ‘'Ya'yana Marwan, Safina gidan mahaukata, Musaddiq gidan yari, kan laifin da duka ba nasu ba. Wayyo Musaddiq ɗina, wayyo na shiga uku." Momi ta ƙarashe tana cire ɗan kwalinta ta yi jifa da shi. Ta shiga tsalle tana ihu mai firgitarwa. Lokaci guda ta zube a wajen tana kame ƙirjinta tana faɗin, "Wayyo na shiga uku, wayyo ƙirjina, wayyo mutuwa, zan mutu, wayyo ku kai ni asibiti, wayyo ƙirjina, wayyo cikina, bayana, wayyo ƙashina, haƙwarana, ku taimake ni ku kai ni asibiti, zan mutu." Kama daga sama suka ji muryar Mu'azzam yana faɗin, "Ba da sauri ba, Momi." Gaba ɗaya suka jiyo suna kallon shi sanda yake takowa cikin gidan. Ga bakinsa da kamar jini da ciwo, hannunsa kuma riƙe da envelope doguwa.
Momi ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Wallahi mutuwa zan yi Mu'azzam, wayyo cikina, wayyo kaina, ƙirjina, zan mutu, ku kai na asibiti." Ta ƙarashe tana miƙewa tsaye, tana ƙoƙarin kwaɓe tufafin jikinta alamun hauka. Ta kama rigarta tana faɗin, "Zan cire fa, wallahi zan cire, ku ƙyale ni na fito ko na cire, zan cire, zan cire." Mu'azzam na tsaye a gabanta cikin tsananin dakewa, ya tsare ta da idanu ko gezo bai ba. Duk ihun da Momi take tana faɗin za ta cire tufafinta idan ba su bata ta fita ba. Go ahead, ki cire mana, ai asibitin gashi nan a gabanki. Ni ne nan asibitin ki Hajara. Na ci karo da 'yan ta'addan da suka sha gabanki a taurin kai da hauka. Ki cire kayan naki magani, idan zai hana ki biyan abubuwan da kika aikata. Momi ta shiga rarraba idanu tana girgiza kai. Lokaci guda kuma ta saki shewa tana tsalle tana tafi da waƙar "Zan cire, zan cire, zan cire, zan cire, zan cire." Ta nufi gate a guje za ta fita, sai suka hango an hangame gate ɗin, wata zuƙeƙiyar mota tana shigowa. Gaba ɗayansu suka ɗago kai suna duban motar. Duk da motar ba ta yayi ba ce, amma ba za su taɓa mance irin motar ba da kyawunta a wancan lokacin. Hajara ma tsayawa ta cek da haukar ƙaryar da take tana kallon motar. Sai da motar ta gama fakin kafin suka fahimci motar. Ba motar kowa ba ce face motar mahaifin Mu'azzam, wato Alhaji Abubakar Gamji. Cikin tsananin firgici gaba ɗayansu suke bin motar da kallo. Fa, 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 fatalwa! Hajara ta faɗi tana nuna motar. Mamaki bai gama cika su ba sai da suka ga mutanen da ke fitowa daga cikin motar. Mama Hindi ce a gidan gaba, daga bayan motar kuma ɓangare guda a Jidda ce. Ɗaya ɓangaren ba su iya tantance matar ba, saboda mayafi da ya rufe mata fuska. Ta ɓangaren da Momi ke tsaye mata take zaune a cikin motar. Hakan na nufin a gaban Momi aka yi fakin ɗin motar. Momi ta saki baki da hanci, kai babu ko ɗan kwali saboda haukar ƙarya da ta tasan mai. Sai ta ga matar ta sako ƙafar ta ɗaya tana sakowa daga cikin motar. Jiri ya kusan ɗiban Hajara ya kai ta ƙasa, yayin da matar ta yi tsaye fuskar ta lallaɓa cikin farar lafaya da ta rufe kan nata da shi. Sai da aka ɗibi daƙiƙai a haka, kowa na jira ya ga wace ce wannan matar. Ƙiraje sai bugawa suke. A hankali ta fido hannunta wanda ya sha ƙunshi gwanin ban sha'awa, ga awarware masu kyau da ɗaukar idanu. Ta so janye mayafin da ya rufe mata fuska sannu a hankali har fuskarta ta bayyana. Hajara ta saki wata irin ƙara tana mai zubewa a wajen, yayin da Daɗi ya mutuwar tsaye yana dubanta. Mu'azzam kan kasa jurewa tsaiwaye, sai ya so mata kowa yana nufo mahaifiyarsa, zuciyarsa na ci gaba da buga a hankali. So yake ya tabbatar gaskiya ne ko gizo take masa. Har lokacin Daɗi ya kasa motsawa, sai dubanta kawai yake cikin wani irin yanayi yana ganin abin kamar ɗaya daga cikin mafarkan da ya saba yi ne. Wai Nur ce yake gani tsaye a gabansa, kuma tana takawa. Take ya ji wani irin kuka gauraye da rauni ya kubce masa. Dubanta yake hawa yana gangarowa daga cikin idanunsa. Wannan hasken fuskar nata da ya so magani sanda ya tsince ta a cikin jirgin ruwa, yanzu ma shi yake hangowa a fuskarta. Shekaru sun ja, amma shi gani yake Nur ɗinsa ba za ta taɓa canzawa ba. Ita ce dai waccan Nur ɗin da ya tsince ta, ya kuma ambace ta da haske. Kuka ya ci ƙarfin Daɗi da ke binta da kallo daga sama zuwa ƙasa. Ta yi shiga tsaf cikin tufafi irin na Larabawan ƙasar Sudan. Mu'azzam da ke takowa da kyar yana jin kamar ba zai iya jan ƙafafunsa ba. Tsananin firgicin da ya tsinci kansa a ciki ba zai iya faɗi ba. Mami, mami, ke ce? Ke, kina iya tafiya? Ya faɗi cikin tsananin rawan murya mai rarrabewa. Lokaci guda yana rungume mahaifiyar tasa yana fashewa da wani irin kuka. Kuka mai ban tausayi. Kukan da ya jima da taruwa a cikin ƙirjinsa. Kukan da ya jima yana son ya fidda. Kukan da ya tara sama da shekaru 15. Yanda ka san ƙaramin yaro haka ya rungume mahaifiyarsa yana kuka sosai, kuka mai sauti, wanda ya sanyaya jikin duk wani mahaluki da ke wajen. Ita ma ɗin rungume shi ta yi sosai tana kuka, sai dai nata kukan mara sauti ne, ba kamar na Mu'azzam da ya kasance mai sauti ba, wanda kowa ke iya sauraro. Ta tallafo fuskarsa da har lokacin akwai alamun jini. Ta kai dubanta ga kafaɗarsa, inda shi ma akwai alamun ciwo. A hankali ta sa yatsanta tana goge jinin da ke fita daga gefen bakinsa, hawa yana bin fuskarta, ba tare da ta furta komai ba, sai hawayen shi da take goge mishi. Ya tallafi fuskarta shi ma yana duban ta, hawa yana ci gaba da gangaro masa. "Mami," ya kuma furta cikin tsananin rawan murya yana dubanta. Sai kuma ya sake rungume ta, wani kukan na sake kubce masa. Abu ne kamar ba a zahiri ba, kamar dai mafarki. Dadi da kansa ke kife, a hankali ya ɗago hawa yana gangaro masa, yana duban Mu'azzam da mahaifiyarsa gwanin ban tausayi. Kowa a wajen dubansa yake cike da tausayawa, hawa yana gangaro musu. Hatta kawu Salman da ke tsaye a gefe shi ma sai da ya hawaye. Ko a Jidda da take jinin ƙofar zalimu, sai da ta ji hawaye yana gangaro mata.
Tausayin da ta ci karo da shi bai bata ta tsaya kalle-kalle ba. Allahu akbar, Allah abin godiya. Buwayarsa ta gagari misali. Yau ga Nuratu tsaye akan kafafunta cikin gidan da aka yi mata lakabi da gidan aro. Farka da momi za ta yi sai kawai ganin ta kwance akan kafet a tsakiyar falon daɗi. Ta so ɗago kai tana duban mutanen da ke zagaye da falon ɗaya bayan ɗaya. Fuskar daɗi ta so gani kafin ta Mu'azzam. Ta kalli Inne da ke zaune daga can ɓangaren, sannan ta dubi kawu Salman. Lokaci guda ta sauke dubanta akan Nuratu da ke zaune a gefen mijinta. Mu'azzam na zaune daga ƙasa gefen ƙafarta. Irin kallon da momi ta ga yana watsa mata ya sa hanjin cikin ta murɗawa. Sai ta soma ƙoƙarin fashewa da kuka tana girgiza kai, ganin yadda kowa ya zuba mata ido, alamun farkawa ta kawai ake jira. Tabbas yau rana ce ta tonan asiri. Allah ka raba mu da jin kunyar duniya da lahira. Sai kawai ta ɗora hannayenta a ka, ta soma kururuwa tana faɗin ta shiga uku. Sai kuma ta miƙe za ta ci gaba da hauka, tana faɗin ba haya, ba haya zan yi, ku bani na fita kan na yi a nan. Sai dai ko gizo babu wanda ya motsa, sai kallonta kawai suke. Can Nuratu ta taso ta matso kusa da ita, ta saka hannayenta duka biyu ta riƙo hannayen momi da su. Momi ta ware idanuwa tana duban Nuratu da yadda ta riƙo ta. Da murmushi akan fuskar Nuratu take furta, ba kya tunanin yayi kusa Hajara? Yaushe gari ya waye balle ma har dare yayi? Cikin wani irin yanayi momi ke duban Nuratu da ke murmusawa tana kuma riƙe da hannayenta. Ta yi yunƙurin cire hannayenta daga na Nuratu amma bata sakar mata ba. Ta tsare ta sosai da idanu. Ni ce fa Hajara. Kishiyarki da kika kwashe shekaru aƙalla 15 kina ɗawainiya da ita. Me yasa zaki ji tsoro na? Me yasa zaki guje ni? Ki kwantar da hankalinki. Abubakar ya tafi gidansa na gaskiya, ya bar miki gidan aro, kuma ba zai taɓa dawowa ba. Ya tafi inda da ni da ke da koma wane ne, ba mu da haufin wata rana za mu tafi. Momi ta girgiza kai cikin ruɗani tana faɗin, amma me yasa kika sa fararen tufafi kika shigo motarsa? Na tabbatar kin yi haka ne domin ki razana ni, kuma ki fidda ni daga gidana kamar yadda na fidda ki. Ta faɗi cikin rawar murya irin ta mai kuka. Nuratu ta kuma murmusa tana faɗin, Allah sarki. Ashe har akwai abin da zai baki tsoro a wannan duniya Hajara? Lallai wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. Momi ta shiga girgiza kai tana hawaye. Bai kamata ki tashi ba Nuratu. Boka ya ce tashin ki na nufin kwanciya ta ne. Nuratu, me yasa kika tashi bayan na miƙa ki ga masu magani na bogi, ‘'yan bori da rufa ido, wanda nake da tabbacin babu abin da maganinsu zai miki, sai ma dai ya ƙara saka ki a cikin ukubar da kike ciki. Nuratu, gidana da mijina ya haramta a gare ki. Me yasa kika dawo cikinsa? Ko ban faɗa miki gidana kamar gidan aro yake a wajenki ba? Kuma kin fita kamar yadda na miki alƙawari. Amma ba miki alƙawarin zaki dawo cikin gidana ba Nuratu. Ta ƙara shi tana girgiza kai, hawaye ɗaya na bin ɗaya. Momi kenan. To ai shi Ubangiji ya mata alƙawarin tashi, kuma alƙawarin Ubangiji shine tabbatacce. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.